To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yaɗuwar sabuwar nau'in cutar corona ya janyo ƙasashe da dama sun hana 'yan ƙasar zuwa Birtaniya. Za mu ga rawar da Siriya ke takawa wajen safarar ƙwayar maganin da ke ƙara kuzari da kuma wacce aka ƙwace ta a Italiya. Ƙasashe da dama sun fara sanya wa al'ummarsu haramcin zuwa Birtaniya bayan samun rahoton sabuwar nau'in cutar corona mai saurin yaɗuwa fiye da ta baya. Wannan da ya janyo ƙasashe kamar Jamus da Netherlands da Belgium da India da Hong Kong da Canada da Switzerland da kuma ƙasar Rasha sun ɗauki matakin shiga ƙasar, sai dai kuma kowace da yadda ta ɗauki lamarin. Misali, Rasha ta sanya haramcin na sa'o'i 72, yayin da makwabciya kuma Faransa ta bi sahu ta hanyar haramcin shiga ƙasar, ciki kuwa har da rufe tashar teku da ta haɗa ƙasashen biyu na sa'o'i 48. A ɓangare guda kuma, masana kimiyya a Afirka ta Kudu sun ce suna gudanar da bincike akan sabon sauyin da cutar corona ta zo da shi. Alamu dai sun nuna cutar mai lakabin 501v2 ba ta da alaka da irin ta Birtaniya. To amma kuma masanan sun ce illoli da yadda take yaɗuwa ga bil'adama cikin sauri na kamanceceniya da ta farko. To amma ana zurfafa bincike domin tabbatar da bayanai. Wannan nau'i da ya fara yaɗuwa ne a yankin gabashin Cape da kuma KwaZulu Natal. Shin koya cutar ta corona ta sauya salo da kuma dalilan da ake kallon tana yaɗuwa cikin sauri? Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Ba mamaki idan ƙwayar cutar ta sauya, to amma hankalin masana kimiyya na soma tashi ne a lokacin da sauye-sauyen suka shafi ainihin yadda cutar take. Tun farko an gano sabon nau'in koronar ne a watan Satumba, bayan an ɗauki samfari biyu a Kent a kudu maso gabashin Ingila da kuma a London. Daga nan cutar ta soma bazuwa nan da nan. In ji likitoci, sauyin zai iya sa ƙwayar cutar ta ɗara ta farko saurin bazuwa da kashi 70%.
When we find the virus, we're finding the virus in the nose and throat.
A lokacin da muka gano ƙwayar cutar, mun gano ta ne a hanci da maƙogwaro.
The higher amount of virus means that people are likely to be more infectious than they would otherwise be.
Yawan ƙwayar cutar na nufin mai yiwuwa mutane za su iya baza ta nan da nan akasin lokutan baya.
And this means that we need to reiterate the social distancing measures, keep your distance and patient contact.
Don haka ya kamata mu ƙara jaddada ba da tazara.
Sabon nau'in koronar yana ƙunshe da sauye-sauye 23 na ƙwayoyin halitta. Wasunsu na faruwa ne a kewayen wannan sinadarin protein da ya kunno kai a wajen ƙwayar cutar kanta. Masana kimiyya na jin cewa wannan zai sa sinadarin ya sami sauƙin liƙewa ƙwayoyin halitta da ke cikin jinin mutum. Kawo yanzu babu shaidar cewa sauye-sauyen na sa cutar ta ƙara muni ko halakarwa, ko da yake masu bincike na sa ido a kan marasa lafiya a asibiti don tabbatar da hakan. Idan ƙwayar cutar na saurin bazuwa, mutane za su iya kamuwa da ita nan da nan. Hakan na kuma iya nufin cewa dokokin da ake da su yanzu kan ba da tazara ba su yi tsaurin da zai sa a daƙile yaɗuwar cutar ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka sake yin kulle a London da kudu maso gabashin Ingila a ƙarshen mako.
A kulliyomin akwai shawarwari barkatai da za mu yanke game da abubuwan da muke yi. Ya kamata mu san irin haɗuran da za mu iya fuskanta a kowace rana da matakan kauce musu. Wataƙila wannan nau'in ƙwayar cutar ya fi sauƙin yaɗuwa kuma an fi samunsa a wasu yankuna. To amma akwai matakan da za su iya rage bazuwarsa.
Ana nuna damuwa ne game da duk wani sauyi na ƙwayar cutar saboda hakan na iya dakushe tasirin allurar rigakafi. To amma kawo yanzu babu alamar hakan. Ana fatan cewa idan rigakafin ya wadata, to za a iya ganin bayan annobar koronar.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran duniyar. Thailand ta samu mummunan barkewar cutar corona duk kuwa da kaucewa hakan na watanni kamar yadda makwabciyar ƙasar ta samu kanta a ciki. An yi wa dubban 'yan ƙasar gwaji bayan sakamakon gwajin da aka yi ya nuna sama da mutum 300 sun kamu da cutar, waɗanda kuma suka je kasuwar nama dangin ruwa a Bangkok. Yawanci dai an sami yaduwar cutar ne tsakanin ma'aikata 'yanci rani da suka fito daga Myanmar.
Amurka ta sanar da tuhumar ɗan Libyan nan da ake zargi da dasa bam a jirgi samfurin Pan Am 103 a Lockerbie wanda ke Scotland a shekarar 1988. Alƙalin gwamnati William Barr ya ce ana tuhumar Abu Aqila Muhammad Mas'ud da laifin ta'addanci shekaru 32 da aikata laifin. Mummunan harin bam ɗin da na ƙirar jirgi Boeing 747 ya hallaka fasinjojin da ke ciki 270, 190 daga ciki kuma Amurkawa ne. Manoma a India sun fara yajin cin abinci a wani sabon salo a watannin da suka ɗauka suna zanga-zanga kan sabuwar dokar noma da suka yi zargin manyan 'yan kasuwa su ne za su amfana da ita. Kowane ɗaya daga cikin mamban ƙungiyar manoman zai yi azumin awa 24 a wurin da suke zaman dirshan a wajen birnin wato Delhi a ƙoƙarin dakatar da hukumomi ɗaukar wannan mataki. Hukumomi a ƙasar Italiya sun lalata maganin sanya kuzari da cire tsoro na miliyoyin daloli da suka ƙwace da ake ƙoƙarin safarar su zuwa Siriya. Wannan dai ɓangare ne na haɗin aikin haɗin gwiwa a ƙoƙarin magance shiga da ƙwayar wadda ake zaton gwamnatin Siriya da abokan hulɗa take yi. Ana yawan amfani da nau'in ƙwayar dai a yankin Gabas ta Tsakiya, sai dai kuma mayaƙan da ke sahun gaba a yaƙi su suka fi amfani da ita. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Quentin Somerville.
Za a iya ɗaukar yaƙin Siriya na da nisan miliyoyin milamilai da Turai, to amma a yau a Naples an sake yi masa kutse. 'Yan sandan kula da laifukan kuɗi na Italiya na wani sintirin dare da aka ɗauki watanni ana shiryawa. Tun farkon wannan kakar sun ƙwace wasu ƙwayoyin ƙarin kuzari na amphetamines da kuɗinsu za su kai dala biliyan 1 da miliyan 200. Da farko sun ɗauka sun fito ne daga ƙungiyar IS, to amma sun yi kuskure kan haka, sai dai a daren yau za su ɗauki waɗannan ƙwayoyi don lalata su. An bayar da kwakwaran tsaro a lokacin da ake tafiyar sa'o'i 9 da ƙwayoyin waɗanda suka fito daga tashar ruwa ta Latakia a Siriya domin lalata su. A ciki akwai miyagun ƙwayoyin da ba a taɓa samun masu yawansu ba, ƙwayoyi miliyan 85. Gwamnatin Siriya mai laifi da ƙawarta Hezbollah na tsakiyar cinikayyar miyagun ƙwayoyin.
Sta tutto libero, siamo in sicurezza.
Sannu a hankali muna ƙoƙarin samun nasara a wani yaƙi. A daren yau watakila mun samu wata nasara a yaƙin, amma fa tana da muhimmanci.
To amma waɗannan ƙwayoyin ba a kan titunan Turai za a yi amfani da su ba. Italiya wurin yada zango ne kawai a tafiyar miyagun ƙwayoyin mai nisa zuwa Libya. Ƙwayar Captagon mai ƙara kuzarin na da farin jini sosai a ƙasashen Larabawa. Ana amfani da ita don holewa, kuma mayaƙa na amfani da ita. Kanar Danilo ya shaida min cewa su ne miyagun ƙwayoyi mafiya yawa da suka taɓa ganowa kuma mafiya yawa a ƙwayar Captagon. Ganin irin yawansu, ya ce muna jin da sun cike ɗaukacin kasuwa.
I've seen this drug
Na ga wannan ƙwaya a filin daga a Iraki da Siriya da kuma Libya, to amma ban taɓa ganin ta da yawa kamar haka a baya ba.
in these quantities before.
Ana yin ƙwayar Captagon a yankunan da gwamnatin Siriya ke riƙe da su da kuma nan yankunan 'yan tawaye. Abu Abdu mayaƙi ne da ya koma mai fasa ƙwauri, ya bayyana tasirin ƙwayar.
Mayaƙa na amfani da ita idan kana da shakku, to tana sa ƙarfin hali, sannan tana gaya wa mutum ƙarya. Ƙwayar tana baka kuzari ta kuma sa ka ji ka tamkar wani gwarzo ta yadda za ka shiga bakin daga ka yi yaƙi ba tare da tsoro ba.
Wannan shekara ta kasance mara kyau ga masu fasa ƙwaurin ƙwayoyi na Siriya. An ƙwace kayansu, miliyoyin ƙwayoyi a cikin watan da ya wuce kaɗai. Waɗannan hotuna sun fito daga Masar. A can an ɓoye su ne a matatun ruwa. Ƙwayar Captagon na rura wutar rikici, to amma kuma tana cika asusun Bashar al-Assad da ke cikin mugun takunkumi. Ƙaruwar ƙwace miyagun ƙwayoyi daga yankin Gabas ta Tsakiya wani filin dagar ne na ƙoƙarin daƙile gwamnatin Siriya.
To a fagen wasanni kuwa, yau wasanni biyu ake yi a gasar Premier League. Yanzu haka Chelsea na karawa da West Ham ne a Stamford Bridge. Kawo yanzu duka ƙungiyoyin biyu ba su da ko ɗaya. Tun da fari kuma Burnley ta zira ƙwallo biyu a ragar Wolves, inda kuma ita Wolves ɗin ta zira guda ɗaya. Dan wasan Burnley dai Ashley Barnes shine ya ci ƙwallon farko, yayin da kuma Chris Wood ya zira ƙwallo ta biyun. Da wannan nasara ne Wolves ɗin ta fita daga sahun waɗanda ba su da maki a cikin wasannin. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.